Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah. To, wannan tsokaci ne zuwa ga masu inkari dangane da abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa akan wasu daga cikin hukumomin Najeriya. To, yanzu ga wannan rahoto da wannan ƙungiya ta fitar na cewa Bola Ahmed Tinubu shi ne na uku a duniya a wajen cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa da zalunci, tara dukiya ta hanyar haramun, shine na uku. To kuma shiru, ba bayanin komi, ba mu ga an hito an yi inkari an ce ba gaskiya ba ne. Ina su Bulama Bukar, su ɗan jarida, shi a Rara ba magana sha kai ba shi. Dama shi mawaƙi na, shi yasa bai magana kansa ba. Dama mawaƙi ya magana, to abokan shi ya kamata a bari su ba da amsa, su ne mata. Ka san mawaƙi shi na kiɗi ne, mata na rawa. To iya magana mata ya kamata a bari su ba shi amsa. Kuma matan TikTok sun riga sun ba Rarara amsa, insha Allah yayi. Yayi amsa da aka bashi ta yi daidai da shi, tunda shi ya nemi a bashi irin wannan amsar. Amma in ba lalacewa ta yan jarida ba, kai harkar ƙasa, harkar tsaro, ina kai ina mawaƙi? Ko da ke Najeriya daban, Nijar daban gaskiya. Munan ɗan jarida kana tashi abin da shahi ƙasa ka tunkari mawaƙi. Ka isa? Wani irin ɗan jarida na? Ina karatun da kai, ina ilimin da kai? Mawaƙi me ya sani akan abin da shahi tsaro? To masu inkari muke jira mu jiya sun hito, da masu tsokaci, matasan Najeriya, da masu tsokaci, masu fashin baki. Ku hito ku yi bayani. Bola Ahmed Tinubu shine na uku akan cin hanci da rashawa a duniya, ba a Najeriya ba. Shine na uku. Ka san ko, alhamdulillahi, ‘yan kumya sun yi shiru. Ina malamai? Ba malaman Allah nake nuhi ba, akwai malaman Allah a Najeriya masu imani, masu tsoron Allah, suna nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Amma malaman banza 'yan danhwara su sun ka danne su, kan babu su, kamar yadda akwai mutanen kirki a Najeriya suna nan, Allah san da akwai su. Amma mutanen banza sun ka yawa, su sun ka danne su. To ba ku hito kun ka ce komi ba, wannan ya ishe ku kumiya. Sannan bayanan da Sheikh Murtala Asad ya yi na Sokoto, ya yi bayanai shi ma kwatankwaci na shugaban ƙasar Nijar. Ba mu ji wani ya ƙaryata ba. Ya haɗu waɗanda ke sai mu 'yan ta'adda motoci, su Bello Turji, su Sububu da aka kashe, duk ya haɗe su. Ba mu ji ku hito ku yi bayani ba. Hada ƙaramin ministan tsaro duk ya kawo, da gwamnoni mai ci da wanda bai ci, duk ya kawo, amma shiru, ba mu ji kun yi bayani ba. Ko shugaban ƙasar Nijar shi dai na da matsala, shi dai magana shi ba ta zama ba gaskiya ba. To malamai masu kare ƙarya, ku hito ku kare wannan cewa shine na uku a duniya akan cin hanci da rashawa da zalunci da handamar dukiya al'umma. Ku hito ku kare, dan akwai malamai maciya kuɗin dimokuraɗiyya, 'yan jiran kujeru na umara, waɗanda adda ayoyi da hadisai na ƙara azzalimi inda zai ba su kuɗi. Manzo Allah ya gaskiya da ya ce ta'isa abdud dinar, cir da bawan kuɗi, bawan kuɗi. Manzo Allah ce cir da shi, Allah waddansa. To ko cikin malamai akwai bayan kuɗi. To ku hito ku kare wannan. Sannan 'yan arewa masu kishin arewa, mutanen kirki, ku tashi ku tsamar da al'ummar ku da ake yi ma kishin gilla, ku tsamar da su daga cikin bala'in da suke ciki. Ku hita daga wa'annan tsinannun albarka masu ci da duki, masu rayuwa da jinin mutane. Ku dibi mutanen da ake kisa, a kashe mutum, a ƙona garuruwa. Wallahi billahi, yanzu jihar Sokoto, ɓangaren Sabon Birnin Gobir, akwai garuruwan da al'ummar su gaba ɗaya sun wace, 'yan ta'adda na a cikin su. Mutanen babu, an wace, 'yan ta'adda kawai a cikin garuruwan, 'yan ta'adda kawai a cikin garuruwan. To an amso kwangilar tarwatsa arewa ne. Masu hankali, masu kishin jama'a, masu hankali, ku tashi ku tsamar da al'umma ku tun Bola Ahmed Tinubu bai ida aikinsa ba. Shi gurin shi Najeriya ta rabu, a tarwatsa arewa, Najeriya ta rabu. Ku hita daga masu ɓacin Nijar. Ɓaci ne ana so a haɗa talakawan Nijar da faɗa, wa'in gashi taso, wa'in gashi taso, alaƙar da kun yan ka burkuta ta wannan alaƙar ta lalace, daga baya sai aiki shi biyo baya. Shine ake buƙata, ba wani abu ba. Kuma har malamai an samu masu taimaka ma ire-iren masu wannan ra'ayin. Al'ummar da take guda, aƙida guda, musulunci su guda, komai, amma a tarwatsa su. To masu kishin arewa, ku tashi tun al'umma ku ba su ƙare ba. Ku hita magana masu cewa shugaban su daidai shike yi, ku hita magana su, ku hita da magana su. Wannan bala'i da al'umma take ciki, Kisa yau, kisa gobe, har shekara 10 ana yi kuma ba a ƙare ba, kuma sai an ga bayan al'umma, ga bayan Allah ba su sha ba, ana kishin su ta ƙasa, a halbe su ta ƙasa 'yan ta'adda, kuma a komo ta sama ana zuba musu wuta, kuma ba mai magana daidai an kai. Wala haula wala quwwata illa billah. Wace irin al'umma ta wannan? To wannan shi kadai ya sai zan kumya. Sannan kuma gashi dangane da abin da ya shafi BBC da ta sa cewa Bola Ahmed Tinubu tallafin da ya jaye na mai dan a bashi bashi ne. Wannan ba mamaki bane, mu ma lokacin Tanja wannan bala'in ya tunkaro mu, an ka ta neman bashi, suka ce sai an saida musu wani ɓangare daga cikin SNA, gidan ruwa. Ina sanar lokacin da an kai wannan rikicin da 'yan société civile an kai ta ba a kai. Shi na daga cikin wa'annan bankoki na duniya su aza muku abu ne za ku cuta ma al'ummarku. To ba mamaki da an ka ce ya cire na dan a bashi bashi, kuma an ka bashi bashin shi zai riƙe kuɗin, ba abun da za a yi. Talaka shi dai shina nan, sai a dan watsa muku kaji, sai ku yi ta halamniya. La haula wala quwwata illa billah. To wallahi ku tashi tun ba ku kare ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah. To wannan tsokaci ne zuwa ga masu inkari dangane da abin da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa akan wasu daga cikin hukumomin Najeriya. To yanzu ga wannan rahoto da wannan ƙungiya ta fitar na cewa Bola Ahmed Tinubu shi ne na uku a duniya a wajen cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa da zalunci, tara dukiya ta hanyar haramun, shine na uku. To kuma shiru, ba bayanin komi, ba mu ga an hito an yi inkari an ce ba gaskiya ba ne. Ina su Bulama Bukar, su ɗan jarida, shi a Rara ba magana sha kai ba, shi dama shi mawaƙi na, shi yasa bai magana kansa ba. Dama mawaƙi ya magana, to abokan shi ya kamata a bari su ba da amsa, su ne mata. Ka san mawaƙi shi na kiɗi ne, mata na aurawa. To iya magana mata ya kamata a bari su ba shi amsa. Kuma matan TikTok sun riga sun ba a Rarara amsa, insha Allah yayi amsa da aka bashi ta yi daidai da shi, tunda shi ya nemi a bashi irin wannan amsar. Amma in ba lalacewa ta yan jarida ba, kai harkar ƙasa, harkar tsaro, ina kai ina mawaƙi? Ko da ke Najeriya daban, Nijar daban gaskiya. Munan ɗan jarida kana tashi abin da shahi ƙasa ka tunkari mawaƙi. Ka isa wani irin ɗan jarida na? Ina karatun da kai, ina ilimin da kai? Mawaƙi me ya sani akan abin da shahi tsaro? To masu inkari muke jira mu jiya sun hito, da masu tsokaci matasan Najeriya, da masu tsokaci masu fashin baki. Ku hito ku yi bayani. Bola Ahmed Tinubu shine na uku akan cin hanci da rashawa a duniya, ba a Najeriya ba. Shine na uku. Ka san ko alhamdulillahi. Yan kumya sun yi shiru, ina malamai? Ba malaman Allah nake nuhi ba, akwai malaman Allah a Najeriya masu imani, masu tsoron Allah. Suna nan.